Musamman in muka yi magana Hisba. Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayan Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu kanmu muke shugaba. Amma ma'anar yin hukuma shi ne a yi abin da yake daidai, kuma a ba wa gwamnati shawara, kuma a sami haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma kuma masu ruwa da tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mu. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci, an je inda wasu matasa ke ɓarna. Maza da mata. Amma yadda aka dinga ɗebo su, ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana tafi da su, ana ɗebo su kamar awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma Allah ya kiyaye ƙashin bayan sai kare spinal cord ɗinsa ya gama yawo. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Da ɗauko rungumo matashi ko matashi ka jefa shi kamar akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a bayan har inda suke har ɗakunansu ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin Musulunci ne. Amma idan ana irin waɗannan abubuwa, ko yara masu su kangare, abin da ake so su yi na gyara, sai kuma a zo a samu su. Allah ya kiyaye, idan yaran nan suka kangare mana a jihar, yaya za mu da su? Amma a fito da motoci, a fita da jami'an tsaro, a haɗa da Hisba, a haɗa da police, a haɗa da civil defense, ba ma so a haɗa da soja, in aka haɗa da soja ta ɓaci. A je da SS, duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a danƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su. Dan Allah yana son ya kare mutunci ɗan adam. Duk zunubin